Ka aika dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A zai ci da addini.
Lafiya, me ya faru?
Kuma ya ci da addini, ya burudin zamani.
Dama sai da kuka gaya min, sai da kuka gaya min, kuka ce duk abin da zan yi in ke tuna Allah.
Haka ne. Ka sa abin da nake so da kai, kaga duk maganganun da nake ga maka gashi na so ma zuwa ko abin da nake so da kai yanzu, ka je ka dawo da matarka. Ka je ka ba malam haƙuri, ka koma makaranta ka dinga karatu, kai ladafi da biyayya, yi na yi bari na bari. Kawai in kana son haƙura.
Kin san abin da aka yi min a tere na wulaƙanci a kasuwa, sai ka ce ɓarawo. Ya to ko sarki na zaga za a yi min haka.
Ai in ka zagi sarki ka mutuwa za ka yi, wallahi kashe ka za a yi mur. Fita ni kaka tara mun jama'a.
Ko ba ka ci, ci da addini.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai! Makota suna jin mu. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye. To ko ni ma kukan zan yi ne mu zama biyu. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga irin ta nan. Ga irin ta nan, bari bari bari. Ka ki bari. Ka je ga su da duk an gwaggwabje ka. Yanzu kuma yanzu in jinya ko ni zan jinya ko matar ce za ta yi jinya, ni ban san wanda zai jinya ba daga ciki. Gara ka je ka dawo da ita ta yi jinya ta, ni ba zan iya ba.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe.
Lafiya, daga ina kuma haka? Ya na ganka cikin wannan yanayi?
Zai ci da addini. Komai in ka shuka.
Wallahi tallahi na ga rayuwa. In ban taɓa sanin zan wulaƙanta a rayuwa ba. Kuma dama sai da aka gaya min duk abin da zan yi in duba Allah.
Wannan gaskiya ne. Yanzu a bayanin da kake na gamsu. Kana nufin cewa duk abin da kake ka daina?
Eh.
To alhamdulillah. Allah shine abin godiya. Dama kullum ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya shirye ka. Ka gane abin da kake kuskure ne. To tunda ko ka gane, babu abin da zan ce sai dai in ce na godewa Allah.
To dan Allah dan annaba zan tambaye ki. Har yanzu kina so na?
Me yasa ba zan so ka ba? Ai halayyanka ne dama abun gudu a gurina. Don haka na yafe maka duk wani abin da ka yi.
Na gode. To yanzu ina dai fata dai ai biki izza bara'i ba ko?
To ina dalili? Gaya min dalili. Mutanen da suka ɗauki ‘yarsu suka baka a irin halinka, a irin ɗabi'unka da ya jaye-jayen maganarka, amma duk suka rintsa idanunsu suka ɗau ‘yarsu suka baka. Kuma a ce sakamakon da za ka yi musu kenan? Ka gaya min, ɗan sanda ne kai mai aikin dare, ko mai gadi ne kai mai kai aikin dare, ko ɓarawo ne kai wanda kake kaiwa ƙarfe 11, 12, har 1 na dare baka koma gidanka ba, kuma su mutane ka dake ta? Ka gaya min, ka nuna min tikitin ka ko kwarasitsin da ka yanka ka siyo jaki.
Malam, muna zaton an masa aure zai gyaru, ashe abin ba haka ba ne. Malam dai a ci gaba da taya ni addu'a. Allah Ubangiji. Allah ya shirye shi.
To malam, nema ya kamata a ban dama ta.
Damar me?
In kun ji ta tata ne an binciki nawa, duk ran da ne magana, duk ran da ne magana, da ne magana na ce sai ta ce a wai ba daina ta ba, ni ba daina ba, da ne magana sai ni ba daina ba, ba daina.
To tsaya a nan gurin. Me isa ta ce ba daina ta ba? Abin da ya kora ta ta faɗi haka. Eh?
Ina ganin
Da ka ji mana alheri kai mata, ka ce ba ta ce ba dai ta karɓa ba, sai ka kai ko a'a sharri kai mata. Ya kamata a gane da tusar banza gwamma mai dalili. Da ka je waje a ci mutuncin ka, ka dila ka haƙura ba yadda za ka yi, gara ka haƙura matar da ka aura ta ɓata maka kuma ka haƙura ka samu lada.
A ni dan tasha ne in zan ƙyale a zagi malam na bari.
To ai kai ma ka zagi malam tunda malam ya ce bari ka ƙi. Ka zagi malam.
To da ta zage shi kai ka fara zaginta, saboda haka kai ka janyo masa zagin ba wani ba.
Ni ma sai ta zaga.
A ke kya haife shi ya bari a zage ki? Eh?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.